Kai ko ba ka da kuɗi, ba ka da abun, sai ka ce je ka nemo mai sayarwa. In ka nemo mai sayarwar, sai ya zauna a ciniki da shi, nawa ne kuɗin abun nan, kaza da kaza da kaza na saya. Sai ya ɗauka ya wancan, je ka, kai kuma ka haƙuri lokaci kaza ka zo karɓo kuɗin. Wannan shine kai gami. In banda mai kyauta ba wanda zai wannan. Ba zai ce ba ni da shi ba, ce kirawo mai sai da abu, sai ya kawo ya saya bashi, shi ya bashi ya tafi, shi kuma daga baya ya biya. Kyauta ce da shi alaihi salam. In ka zo ta dama in ya baka, in ka zo ta hagu yana sana sai ya baka, in ka zo ta gaba sai ya ƙara maka, in ka zo ta baya sai ya baka. Ka zo yau ya baka, gobe ma ka dawo sai ya baka. Shi ba ruwansa, ba zai ce da kai a'a ba. Shine ake masa kirari, laisa ada'ul yawmi ma na ahu gada. Kyautar yau ba ta hana shi maka kyauta gobe. In ya zo ya dinga bayarwa kenan. Mai ishirin na masa kirari cewa kada wa habal a alaka wasu alamar ida, ya ba da wanda abin da yake ratayar zuciya lalle yake kama ta, ita ce dukiya. Mai ita baya son ta taɓu, amma annabi sai ya dinga ba da ita kenan, ya dinga ba da ita kenan, ba dinga ba da ita kenan, bai damu ba. A wajen yaƙi kuma abokan gaba ya fi ƙarfinsu alayhi salatu wassalam. To waɗannan suna daga cikin sunnonin annabi alayhi salatu wassalamu wanda ba da baki ake yi ba, da zuciya ce take yin ƙarfin hali ta koyi da shi alaihi salam. Sannan daga cikin sunnarsa alaihi salamu, wato yana sauraro na uzuri. In wani abu ya faru gaba mutum, to baya saurin sukansa alaihi salamu, sai ya ji meye dalilin da yasa yi wannan. In akwai hujja shikenan, in kuma ba wani abu ya tambaye shi mai hanzari, to sai karɓi hanzarin. Wannan sunna ce ta annabi alaihi salamu, haka yake. Lokacin da ya taɓa aiken wani ayari na sabayar ruwan da alaihi, ba zan ce tawaga ba ko na ita ma tawaga a Hausa ba a faɗan mutanen kirki wanda suka tafi akan alheri ba a kiransa tawaga, sai dai ayari. Tawaga su ne wanda yunwa ta kora ko yaƙi ko suke wani abun kunya za su gudu, to su ake kira tawaga. Amma yanzu kuma wataƙila yau da gobe ta sa an ɗauke kalma daga mahallinta an ɗora ta a ko'ina. To ayarin da ya tura suka tafi, wanda yake musu jagora duk sallan ya zo sai karanta qul huwallahu. Da suka dace suka kawo ƙararsa gurin annabi alaihi salam, bai ce musu daidai yake ba, sai kirawo shi, haka ne ya ce to me yasa kake? Sai ce ina yi ne saboda ina jin daɗin surar, tana ɗauke da tauhidi, saboda haka nake santa. Sai annabi alaihi ce kai ma Allah yana son ka. To haka annabi alaihi salatu wassalam yake. Sannan daga cikin sunnar annabi alaihi salatu wassalamu, kamar ne ya ce baya neman al'aura. Idan aka zo da siffa guda 10, dukkaninsu ba masu kyau ba ne, misali guda 9, ɗaya ce mai kyau, to annabi alaihi baya kallon 9, wannan ƙwaya ɗaya mai kyau ita yake ɗauka. Yana so ya ɗora muminai akan irin wannan ɗabi'ar, mu zama kamar malam buɗa mana littafi. Shi ya dinga bin fulawa mai kyau yana zuƙa, amma kar mu zama kamar ƙuda. Shi ƙuda in ka shafa turare ka fesa baya binka, amma kana taka najasa sai bi ka. Idan ƙurji ya fashe sai bi mutum. To a nan gurin munafiki haka yake. Duk inda ake faɗa munafiki baya kallon alheri, shari yake kallo, yake nema ya aibata mutane akai. To sunnar annabi alaihi salamu amin shine tantance alheri, a tabbatar shi ake ɗora mutane akai. Lokacin da wani ya zo aka ce ya sha giya, an kawo shi an masa haddi, aka jima aka sake kashi aka masa haddi, sai da aka wajen so 5, sai wani zai aibata shi, sai kan ku tsine masa ku taimaki Iblis. Sai ce ba ku san yana ƙaunar Allah da manzansa ba? Sai ya ɗauko wannan ya nuna, sai kowa ya ja bakinsa ya shiru. A can a Madina wajen Banin Najjar kusa da masjidar Juma'a, annabi alaihi salam wani sahabi ce da shi, Rasulullahi ina samun matsala saboda gani na garara garara ne, salar asuba na kan ji tsoro saboda akwai kwarurruka a Madina masu ruwa, kan je in faɗa wani gurin maguwa ta tafi da ni. Nake son in an yi ruwa to dinga zama a gida sai ne sallah, amma ina so ka zo gidana ka yi sallah a gurin da ni zan dinga yi.
Sai ce to da hantsi sai ga Annabi alaihi a gida. Nan da nan gida ce kai ce nuna wanda kake so, ya nuna sai ya sallah. Makota suka je, ka san Balarabe ba rufi, sa ake annabi ne kuma a gidan munafiki. Ana ai munafiki ne. Sai wanda ka ga yana haba haba da shi ba haba haba da kowa sai da munafiki. Sai Annabi alaihi ya ce da su yana son Allah da manzansa. Sai kowa yi shiru, yana son Allah da manzansa. To haka Annabi alaihi salatu wassalam yake. Wannan sunna ce ta Annabi alaihi wadda ake so a ganta a rayuwarmu a aikace. To na ɗan dunkule ta, na ɗan takaita. To sai in dawo abubuwan yau da gobe. Farko abin da nake jan hankalinmu, yin amfani da hannun dama. Wannan sunna ce ta Annabi alaihi salam. Duk abu mai muhimmanci Annabi alaihi da hannun dama yake. Duk wani abu wanda yake na kau da ƙazanta to da hannun hagu ake yi. Saboda haka hagu Iblis ne ke amfani da ita, dama Annabi ne alaihi salam yake amfani da ita. Saboda haka idan za a ci abinci to da hannun dama ya kamata a ci. In za a sha ko da kwalaba ta ruwa ko ta lemu ko kofin shayi to a riƙe shi da hannun dama. Ita ce sunnar Annabi alaihi salam. Akwai ran da wani ya zo a gaban Annabi alaihi zai ci da hannun hagu, ya ce ci da dama, sai ce ba zan iya ba. Sai Annabi alaihi ce lasta ɗata, to kada Allah ya baka iko. Daga nan kawai sai hannun daman ya zama kambale, sai kambale. To ya gamu da addu'ar Annabi alaihi. To mutanen yanzu kuwa musamman matasa an samu sakaci, iyaye ba sa ɗora su akan wannan. Da ba wai iyaye ba ma kurin ko karuwai ba sa yarda da amfani da hagu. Akwai wani profesa tare muke koyarwa da shi a jami'a, yana gaya mun wata rana ya je sayan abinci wajen wata mai abinci, irin mata ne marasa aure, ana ta zuwa sayan abinci, yana zuwa sai miƙa mata kuɗin da hannun hagu, ta taka masa tsawa, kana ɗan musulmi za ka yi amfani da hagu? Ya ce yanzu ban manta wannan abun ba. Da al'umma kanka take, uwa za ta bar ɗanta yi amfani da hagu, amma yanzu duk an bari. Yanzu rubutu ma mafi yawa da hannun hagu ya yi yawa, wanda da ku sai ɗaiɗaiku ake sami rubutu da hannun hagu. Allah ya ji kan mahaifiyarmu, duk yaranmu lokacin hadare ba wanda ta bari yana rubutu da hagu, duk wanda ga da hagu yake sai ta canja shi, sai ya da yana da amfani da hannun dama. Ta ce ba zan baku ku dinga ko da rubutu da hannun hagu ba. To wannan ake sunna ce ta Annabi alaihi salam, in kai amfani da dama wajen cin abinci ko sha ko bawa wani abu mai muhimmanci zaka miƙa da dama zaka miƙa. Idan za ka karɓa ya zama da dama za ka karɓa. In za ka fara sa takalmi ya zama ƙafar dama za ka fara sawa. In za ka sa wando ya zama ƙafar dama kake fara sawa. In za ka sa riga hannun dama za ka fara sawa. An ko tuɓewa ce to da hagu za ka tuɓa takalmi, na hagu ake fara tuɓewa. Tuɓa wando ƙafar hagu ake fara tuɓewa. Tuɓa riga hannun hagu ake fara tuɓewa. In za ka zuba abu a aljihunka, wanda za ka zuba ɗin masu yawanci a dama za ka zuba. Idan kuma za ka cire to na hagu ake fara cirewa. Duk abin da yake da muhimmanci da dama ake, shine koyi da Annabi alaihi. Duk ran da kake wannan ka ƙudire a ranka saboda Annabi alaihi salamu haka yake yi kake yi, to take za ka sami yardar Allah subhanahu wataala. Take Allah zai soka subhanahu wataala, zai sa duk halittarsa ta soka, sannan kuma ya kankare maka zunubin ka komun yawansa. Saboda haka mu kiyaye wajen yin amfani da hannun daman nan. To mutanen yanzu suna da wani taurin kai, idan aka ce mutum ya amfani da dama sai ce shi ba ruwansa, kowanne zai yi. Sai na ce duk wanda ka ce masa ya amfani da dama ya ce a'a shi ba ruwansa, hagu da dama duk ɗaya ne, to ka ce masa ya yadda. In ya yadda ku yi addu'a kai da shi, in kiyama ta tashi Allah ya ba shi takardarsa hannun hagu. Zai ce maka bai yadda ba. In bai bi wannan Annabi mu alaihi salam ya tana maka ba inda zai samu ya tsira wancan lokacin. Sannan wannan abin da mutane suke rainawa, Annabi alaihi salam abu su ƙi, sai su ɗauka abu ne mai sauƙi. Ba shi da sauƙi. Idan kiyama ta tashi mutane suka taho wurin tafkin ma'aiki sallallahu sallama, mala'iku sun kewaye shi kamar mobile da kulake, sun san kowa duka.
Yadda ake korar zubtaccen raƙumi haka za a yi. Annabi alaihi zai gani, annabin rahama ne, ya ce, ah, ya haka? Ai jama'a ta ce. Sai ce karɓar da luba a daka abanka sun canja wanda ka dora su kai ba shi suke kai ba. Sai ce fasukan fasukan fasukan, kan ƙara ganin su a kusa. Shikenan ta ɓaci. Wannan ranar wanda duk ka sani ya je filin alƙiyama, wallahi sai in annabi ne ya bashi shaida sannan Allah zai yadda kowaye shi. Domin in kiyama ta tashi, hatta annaba alaihi salatu wassalamu sai sun nuna gazawarsu a wannan ranar. Shi kaɗai ne ba zai nuna gaza ba, zai ceci kowa. To a waye gari mutum ya bar sunnarsa kuma ya zo an masa irin wannan, ya cutu, ya asara. In mutum ya asara a duniya, in dai Allah ne yana mai masa da abin da ya fi shi. Amma in ya asara a lahira, ya gama asara, ba za a mai masa da abin da ya fi shi ba. Saboda haka Allah ya kiyaye mu. Saboda haka cin abinci da hannun dama, sha da hannun dama. Sannan kuma in aka zo sa hannu a cikin abincin, sunna ce a bismillah kafin a fara ci. Sannan kuma mutum ya ci iya gabansa, kai dinga yawo yana taɓa can, yana kama can, yana taɓa can. An fi so ya ci iya gabansa. Sannan in abin mai ƙwaya-ƙwaya ne, kamar tsokar nama, kamar ɗan wake, to kai dinga haɗa biyu ko uku, sai dai dinga ɗaukan ɗaya. In ko yana jin yunwa fiye da sauran, a shari'a sai ya gaya musu cewa ni na fi ku jin yunwa, zan dinga haɗa hurhuɗu. In suka ce masa shikenan, sai ya ci gaba da yi, an gama. To wannan ita ma sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan daga cikin abin da yake sunna ta Annabi alaihi salamu shine idan aka haifi ɗa, sai masa huɗuba, a sa masa suna na gari, sannan a yi masa tahaniki a bakinsa, a sa masa dabino ya haɗiya. Sannan ranar bakwai to sai a yi masa aski. Shi ma yanzu in bakwai ɗin ta zo, sai mata su ce ba za a yi masa aski ba, wai suna so za su ɗau hotuna, za a yi bidiyo, za a yi waye, wai sai kashe gari. Ranar da annabar sai ya ajiye, sun raina ta, kuma sun zaɓi ta su ibule ya musu jan gora, kuma suna tsammanin wai a wannan gobe alƙiyama su tashi tutar Annabi alaihi ba za a kore su ba. Wannan ɗin da suka raina sai ja a fatattaki mutum, a kore shi, a hana shi haɗuwa da Annabi alaihi salam. To wannan shi ma yana da kyau cewa mu kula da wannan al'amarin. Saboda haka shi ma sunna ce ta Annabi alaihi salatu wassalamu. Sannan daga cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai hamdala in an gama cin abinci. In mutum ya gama cin abinci zai ce alhamdulillah. Sannan hamdalar a fili za ka yi, amma basmala a ɓoye za ka yi. Sannan a cikin sunna ta Annabi alaihi akwai siɗe ɗan yatsa. In an gama cin abinci sai a siɗe ɗan yatsu. Annabi alaihi na ce kakka saka yanki ko mayani ko hankici ka goge hannunka ko tishu. Ce sa ɗan yatsunka ka goge, baka san a cikin abincin wanda albarka take ba. Sai ka gama siɗewa to sannan ka wanke hannun. Ya ce kwanan shi ma ka siɗe shi, kakka bar shi haka. Sannan in abincin ya faɗi, yi maza ka ɗauka ka goge ka ci, kakka bar wa shaiɗan. Wannan suna ce ta Annabi alaihi salatu wassalam. To shi ma siɗa yan yatsun in an zo, in dai na tsarin Annabi ne alaihi salamu, da dogon ɗan yatsa ake farawa. Wannan sai mutum ya siɗe shi, sai kuma ya siɗe wanda yake bin sa, sai ya siɗe ɗan ƙuri, to sannan sai kuma ya siɗe babban ɗan yatsa, sai kuma ya ƙare da mununi. Wannan ita ce sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga cikin sunnar Annabi alaihi salatu wassalamu akwai shan ruwa. In aka zo sha, alaihi salamu sau uku yake sha. In ya yi bismillah alaihi salamu, in ya sha zai zuƙa da yawa alaihi salatu wassalam. In ya zuƙa da yawa to zai sake zuƙa ta biyu wadda bata kai ta ɗaya ba. Sannan zai sake zuƙa ta uku wadda bata kai ta biyu ba. To in yi wannan sai ya ɗauke abin shan ruwan daga bakinsa alayhi salam, ya shaƙi numfashi. To sai kuma ya sake yin basmala, sai kuma ya sake zuƙa ta ɗaya mai yawa, sai zuƙi ta biyu wadda bata kai ta ɗaya ba, sai zuƙi ta uku wadda bata kai ta biyu ba, sai ya ɗauke ya shaƙi numfashi, sai sake kuma sai ya hamdala, sai sake yin Bismillah, sai sake zuƙa ta ɗaya mai yawa, ta biyu ba ta kai ta ba, ta uku shikenan. Za ga uku yake sha amma zuƙar so tara yake yi alayhi salatu wassalam. Kuma lokacin da zai sha ɗin, in ya riƙe abin dama shi baya riƙe abu mai mulki sai kewayayye. In ya tashi alayhi salamu, wannan ɗan yatsa manoni lokacin da zai ɗau abin sai ya ɗaga shi. Idan ya kai shi fatar bakinsa mai alfarma mai albarka alayhi salam, sai mai da manonin ko sai ya ɗauke ɗan kuri, da haka yake shan ruwa alayhi salatu wassalam. Sannan daga cikin sunnarsa alaihi salamu akwai yankan farce. Yana yanke farcensa ga baki ɗaya, sau da barin farce ba hankali ba ne, ba kuma tsafta ba ce. Yana yanke farce alaihi salam. In ya tashi yanke farce shi ma yana da hanya. In ya tashi hannun dama yake fara, amma da manuni yake farawa, kuma damaitawa yake, sai ya yanke wannan manuni, sai ya yanke dogon, sai ya yanke wannan, sai ya yanke ɗan ƙuri, sai ko wani hagu, sai ya yanke ɗan ƙurin hagu, ya yanke wannan, ya yanke wannan, ya yanke wannan, ya yanke wannan, sai kuma ya ƙare da babban ɗan yatsa na dama. To wannan haka Annabi alaihi salatu wassalamu yake yanke farce. Sannan Annabi alaihi yana shafa turare. Da ce amara ne Jibrilu an amusa ɗiba gibban. To shafa turaren da yake shi kuma shi ma salo ne da shi. In zai shafa turare alaihi salamu, zai shafa a fatar jikinsa mai alfarma mai albarka. To sannan zai shafa a tufafin kafin ya sa. Bayan ya sa tufafin ko sai sake shafawa, liɓi uku yake. Zai shafa a ganga jikinsa mai alfarma mai albarka, sannan ya shafa a rigarsa mai alfarma mai albarka, sannan ya saka riga kuma sai sake ɗora turare a kai. Wannan ita ma sunna ce ta Annabi, sai kuma ga yanda yake yi. Akwai buƙatar mai ƙoƙari mu kiyaye mu kula akan wannan. Saboda haka ba zan tsawaita maganganu ba. Fatan mu dai mu yi aiki da wannan, mu ɗauka mu kula. Allah ya sa mu cikin masu riƙo da sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya sa mu cikin masu aiki da ita. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ayyukanmu. Allah ya sa yadda mu.
A saka da alheri. Allah ya kishi da gidan aljanna.
Kai nake magana. Ko ka je ka ɗauko wannan kula. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya tambaya cewa yawan ambaton Allah yana gyara zukata. Ai zuciya wato abokiyar Iblis ce. Iblis ne ke tare da ita koyaushe, kuma yana ta hura ta. Abin da yake kau da shi shine ambaton Allah. Inda za ka yi zikiri to zai dinga yankwanewa, zai dinga yankwanewa, zai dinga yankwanewa. Shi yasa Annabi alaihi salamu koyaushe a cikin zikiri yake alaihi salatu wassalam, baya bari. In ya zo guri ya zauna sai ce inni la astaghfirullah fil yawmi 70 marra, sai so 70 a zama ɗaya. Ana zaune sai a ce astaghfirullah astaghfirullah, in an jima astaghfirullah astaghfirullah, sai so 100 a zama ɗaya. Sannan in tafiya ta kama shi alaihi salamu, shi ma haka za ga duk inda ya ga alama hawa sai ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, haka zai ta yi. In aka zo gangara ya dinga subhanallah, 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 subhanallah. To wannan haka yake alayhi salam. Kuma duk inda za a kaga sunnarsa ce alayhi salam, in za a yi idan zai hau abin hawa to fa sai ya addu'a, subhanallazi sakhkhara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Idan za a sauka daga kan abin hawa, matan ba zai so ɗora ƙafarsa a ƙasa ba sai ya ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. To in ka sa ƙafarka a ƙasa, Allah ba makhluqin da sai cuce ka. In akwai dabbobi masu illa ba cuce ka ba, in akwai shaidanu za su ka, in akwai yan fashi da wanda ba wanda zai iya maka wani abu. To shi ma da ka ake sauka da kan abin hawa. Sannan daga cikin sunnar sa alaihi zai yi tafiya, in ya hau abin hawa ya daidaita ya wannan, zai kabbara Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar so uku, ce subhanallazi sakhkhara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Sai ce Allahumma inna nas'aluka fi safarina haza Albirra wattaqwa, muna roƙonka wannan tafiyar wato nagarta da tsoron Allah. Wa min al'amali ma tarada, duk aikin da za mu yi zama wanda ka yarda da shi ne. Allahumma hawwin alaina safarana haza, Allah ka sauƙaƙa mana wannan tafiyar. Wa duwai anna bu'da, Allah ka tattare mana nisan tafiyar ta zama ta mana sauƙi. Allahumma anta sahibu fi safari wal khalifatu fil ahli, kai ne abokin tafiya kuma a gida kai ne wakilin mu, ka wakilci iyali. Na na'uzu bika min wa'asa'i sabari, duk wata wahala tafiya Allah muna neman tsaye da gurin ka. Wa ka'abatul manzari wasu ilman qalabi fil mali wal ahli. To wannan haka yake alayhi salam. In zai dawo kuma zai yi wannan, sai kuma ce ayibuna ta'ibuna abiduna da rabbina hamiduna. Saboda haka zikiri ko yaushe haka annabi sai yake da shi, sunan mutum zai ɗaukaka, abubuwa su ta tafiya, shaidan ake yin sashi kuma ubangiji ya ta shiga cikin zuciyar mutum. Wannan haka ake, ko tafiyar ma ake yi in zai wuce wani gari alayhi salam, bayan wannan kabbarbari da ake a wajen hawa, tasbihin za a gangare, za a gangara, in za a gota gari shi ma sai an yi addu'a. Allahumma rabbas samawati sab'i wa ma azlalna wa rabbal ardina sab'i wa ma qalaina wa rabbar riyahi wa ma zaraina wa rabbash shayatin wa ma adlalna inni as'aluka khayra hadhihi alqarya wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ahliha wa sharri ma fiha. Sai ka gota garin kawai. In kuma garin zaka shiga nan ka je, in ka faɗi wannan sai ka ce Allahumma habibna ila ahliha wa habib salihi ahliha ilaina. Allah ka so yadda mu a cikin zukatan mutanen garin gaba ɗaya, kowa ya zama yana son mu, mu kuma a garin kar mu so kowa sai salihi mutumin kirki. Haka yake alayhi salam. Ana so in fito da hikima a ciki. Habibna ila ahliha wa habib salihi ahliha ilaina, wato magani ne mai tarin ƙarfi kuwa. Saboda annabi alaihi salamu cewa da mu al'arwahu junudun mujannada, rawuka sojoji ne da suka yi sahu nan, wa'yan sun yi sahu, mata arafa min ha italafa wa mata nakara min ha iktalafa. Duk wanda suka yi arba to manufarsu ta zama ɗaya, za su so juna. Idan suka yi saɓani ba za su so juna ba. To da aka ce habibna ila ahliha, kai da kake sunnar kan sunnar annabi alaihi kace Allah ya sa ƙaunarka a cikin zukatan mutanen garin gaba ɗaya, ka ba su magani duk za su juye zuwa mutanen kirki. Kai kuma kace kar ka sa in so kowa sai salihi, kaga ka kare kanka, wanda kai kuma zaka kamu ba. Al-Imam an-Nawawi yana cewa wannan hadisin shine ma'aunin bugun zuciya na likita amma a musulunci. In mutum Allah ya shiga cikin wani abu, to shine maganin da yake cikin wannan. Duk abin da annabi sai faɗa akwai sako a ciki mai zurfi. To wannan shi ake samu. Dukan zaka wuce ka shiga ka musu wannan sai samu alheri, kai ma kuma ka samu alheri, shari ba zai taba ka ba. To wannan abin da ake samu kenan. Sunna ce ta annabi sai yawan zikiri da ambatan Allah a kome zaka yi.
Allah masu shan shayi da biredi. Sai su riƙe biredin a hagu, shayin a dama. To wannan biredin ba zai zama mai albarka ba kenan ko wani?
A'a, wannan za a iya mutum uzuri. Za a iya mutum tun da abu biyu ne, yana riko da wannan yana yi da wannan. To in yana da ganin kamar zai wahala sai a ƙyale shi a wannan, sai a ƙyale shi. Amma in mutum yana da riko sai da ƙwaya ɗaya. Abin da ya sa wata rana muna shan sha gidan Malam Ibrahim Umar Kabo, sai gani dimin da'iman da dama kawai nake. Duk wanda za a ɗauka na gutsira da dama zan gutsira. In na gama sai in ajiye in ɗauko kofin, sai ce a wannan gurin akwai sauƙi, amma tun da kai ka ɗauka haka ka ci gaba, sai ka ci gaba. Amma da za ka haɗa wannan ɗin ba za ka zama laifi kai ba. To ai wajen damar, to ta ɗiban abincin ma yanzu in an zo ɗiban abinci sai ka ga wallan mutane ba kowa ne yake iya damaita hannu ɗiban abinci ba, ba kowa ba ne. Idan aka zo da faranti za ka zuba abinci, ga shinkafa ko tuwo ga miya, to idan ka aje farantin a gabanka a tsakiya, sai ka aje kwanan tuwon a hannun hagu, Ko miyar a hannun hagu kana gabtara kana zuba, ka hagunta. Dole sai dai ka mai da miyar ko tuwon a hannun dama, za ka gafi maka sauƙi, kana ɗauka kana zubawa. Ya fi maka sauƙi kuma kai riko da sunar Annabi alaihi salam. Kowanne sai ka kiyaye. Haka ake. Kai yanzu fa ko kuɗi sai an fa koya mutane. Kuɗin Najeriya da wanne da wanne ne karansi? Akwai yan biyar biyar ko akwai yar goma goma, akwai yar ashirin ashirin, akwai yar hamsin hamsin, akwai yar ɗari ɗari, akwai yar 200, akwai 500, akwai kuma 1000. To idan aka tattaro maka su rafa rafa, ya za ka iya ajiye su ka ɗora wata kan wata? Musulunci ne. To abin da ake sai ka duba su duka, kowane akwai suna. Wacce ce akwai Muhammad a jiki? 20 dole za ta zama Murtala Muhammad, saboda sunan annabi dole shi zai zama a sama. Haka sai ka kula. Shi yasa maroƙa za ka ce malami ba fadan Allah, shi san yadda ake wa Allah a samu shiga. Amma bakin kai me ya sani, sai dai tagwabarsa. To wannan kenan. To sai wajen shan ruwa da na faɗa, kun ga wannan irinsa ne, haka annabi da yake ɗauka irin wannan kewayayye. In ya sai riƙe sai haka, in ya sa sai kuma ya haka, in ya sai ya ɗauke, in ya zuƙa so ukun sai ya ɗauke, sai ya hamdala, sai sake basmala ya sa. In ya haka ya sa basmala sai ya mai da shi, sai ya ɗage wannan. In ya zuƙa so ukun nan sai ya ɗauke, sai sake ɗaga wannan, sai ya hamdala, sai bismillah ya haka, sai ya mai da wannan, sai ya kuma ɗauke wannan. Da haka yake shan ruwa irin wannan kewaye ne dama mai abin nan shine. Amin. Amin. Wannan a Madina suke yin sa, a nan gindin rijiyar da Annabi ta ce in ya rasu a ɗibi ruwanta a yi masa wanka. Wannan ƙasar garin Madina ce, akwai albarka a jikinta da magani. Eh.
Ɗaukar mutum ya tuɓa kaya ba, mutum ya fito daga harkokinsa ko kasuwancinsa ko wajen aiki, ya zo zai canza kaya ya sa haka kamar na zaman gida. Da su kayan waɗannan na jikin da ya cire, rataye su zai yi ko kuwa linke su zai yi ajiye ko kuwa ya zai yi da su?
To wannan ba a taurara, in so samu ne ya ninke su, ya ninke su, in ninke su ya nutsu shi kenan ya yi daidai. Eh.
Shi kamar sabulun wanka, mukan ji iyayenmu suke cewa kwandon sabulun wanka ba a bar shi a waje in dare ya yi. To shi ne wani tambaya ce.
To ai wannan kiyayewa ce saboda haɗarin rayuwa kuma da alkinta abubuwa. Amma mutum ya zama almubazzari, ya zama wanda ya galahanga, ba wani abu da yake da muhimmanci a gurinsa. Kuma mutane ba su lura ba, abin da ake wanka da shi ya fi komai haɗari. Shi Muhammad Bello ta gama da wala bi rahmati ya rubuce-rubuce, ya ja hankalin mutane akan a lura da abu uku, musamman masu mukami. Mutum ya kiyaye abu uku, ya kiyaye. Na ɗaya shine abincin da zai je bakinsa, na biyu ruwan da zai wanka, na uku suturarsa. In ana so a kauda shi yanzu da wannan za a masa illa. Wannan suke cewa ka kiyaye don kar a samu wannan abubuwan irin haka zo. Wani lokacin ko shaidanu suna ta yawo suna wari giza a tsakar gida da sauran su, suka ɗau abin suka yi amfani da shi, mutum yana yi sai gamu da larura. Shi yasa ake cewa a kiyaye wannan. Eh, assalamu alaikum.
Ɗaukar wannan kuma ya rubuta takarda yake cewa to yanzu kamar da daddare idan matarsa ta ɓata mai rai, ai a kwana da ita a rai ko?
A'a.
Da daddare ya ɓata mai rai. Kuma ga mala ya ce ba a san a kwana da mutum a rai, kuma ga ta ɓata mai da daddare.
Da to wanne zai zaɓa? Iblis zai zaɓa ko annabi alaihi salam? Ai shi zai zaɓa.
Amma abin da zan faɗa, Annabi alaihi salamu me ya ce? La ya faraka mu'minun mu'minatan in kariha min ha khuluqan radiya min ha akhara. Kada mumini ya ki yar wasa mumina, matarsa kenan. In ta yi masa wani abin da ransa baya so, to ya zama adali, ya haƙuri. Me adalcin? Kafin ta yi masa wannan abin da ya ɓata masa ran so ɗaya, ta yi masa abin kirki ya fi so 100. Me yasa bai bata gora ba? Ai baya saka mata da abin kirki, shi shiru yake yi. Sai yau da ta saɓani sai mai mata da martani. Annabi ce kakkai mata haka, domin akwai abubuwan da ta yi maka masu yawa masu kyau, me ka bata? Baka bata ba, sai ta yi saɓani kuma shikenan, kuma nan aka gine ta, kai ma akan haka aka gine ka. Ai kana saba mata kai ma, haƙuri ake yi. Ai mai gida in ya san yadda yake, ai ba zai bar matansa su shiga cikin abubuwa ba, ai taimakonsa ake. Annabi alaihi yake haka yake. Akwai inda za ta taso da abu gadan gadan, yana ganin ta taso da abu gadan gadan, ba yanda za a ce mata ji tsoron Allah ko ai mata bayanin gaskiya, ba za ta yadda ba. To sai ma zai ɗau wani mataki wanda zai gamsar da ita. Sai ta in ta sauko, to kuma sai mata bayani sosai yana za ta ce, eh to na fahimta, na haƙura. Haka ake yi. Eh, Annabi sun yana haƙuri da iyalinsa sosai, yana kuma lura da ɗabi'unsu. Wacce take da saurin fushi, Allah yana mu'amala da ita, ba a zalunta ta a wannan, don gininta ne haka. Wacce take da tsananin kishi, yana mu'amala da ita haka, baya mata wani abu da zai cutar da ita, domin ya san ɗabi'a ta caka aka gine ta akai. Haka mai gida ya kamata ya zama, ya yi haƙuri da wannan. Sannan ko in an ɓata masa da an samu saɓani, to kar ya faɗaɗa wannan. Don da yawa wani aka ɓata masa rai, duk kuma shauran harkoki sai sa su a ciki. A iya abin da aka yi masa, iya nan zai ƙoƙarin tsaida abin ko ƙoƙarin gyarawa a wannan abin da ake yi kenan. Eh.
Kala idan mutum ya tafi harkokinsa ko ya dawo daga ofis zai shiga cikin gidansa, ya Rasulullahi yake in zai shiga cikin gida don mu koya?
Na'am. Annabi alaihi salatu wassalamu sai na Ali radiyallahu ya ɗansa Al-Hussein radiyallahu ya tambaye shi, ni na ƙarami kakana ya rasu, amma ya yake? Sai ya ce Annabi alaihi salatu wassalamu duk abin da zai yi na Allah yake, baya fita daga gidansa sai da izinin Allah, baya koma cikin gidansa sai da izinin Allah. In ya fito waje kuma sai wa harshen sa linzami. Shi wannan biyun shi zaka kula da su. In zai shiga gida alaihi salamu addu'a yake, launi as'aluka khairal mulaji wa khairal makharaji, bismillahi walajna, bismillahi kharajna, wa ala allahi rabbina tawakkalna. Yana can zaka shiga gida inda mutane kai sallama, assalamu alaikum. In ba kowa, kowa za shi yi ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, sai ka shiga gidan. Haka ake yi. Ba haka mutum sai shiga da iblis, sai haifar da fitina. Eh, wannan shi annabi sai ambaci Allah wajen shigarsa gida. In zai fita daga gida ma haka, lam ya uzuka min bismillah tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah, lam inni a'udhu bika an azilla aw uzalla aw adilla aw udalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. In ka fita duk wani shaidanin duniya ka fi ƙarfin sa, ba zai iya maka komai ba.
Allah damar da Allah ya bai wa shaiɗan ko dai ko a wace harka sai shaiɗan ya samu ƙofa, ya samu kafa yadda zai shige mu dan ya ba da sha'ani. Har za ta mana haka Allah ya kaddara.
Haka ne.
Na'am.
Shi shaidan
Allah ya
Allah ya sallada shi a kanmu, ya sallada shi a kanmu. Abin da ya jawo mana fitina da Iblis,
Na'am, Allah ya saka ma da alkhairi.
na farko,
Allah ya
Allah Maɗaukakin sarki ya yi shela a cikin halittarsa manya-manya mala'iku, Sai ce zan halicci wakili a doron ƙasa, ma'ana zai halicci Annabi Adamu alaihi salam.
Na'am.
Allah ya yi haka don ya koya 'ya'yan Annabi Adamu alaihi salam yadda ake mulki. Fa'alin lima yuridu ne, Allah wandara ne, duk abin da iso haka zai, amma kuma sai ya gaya musu iji me za su ci. Sai ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha, za ka halicci mutum ka sanya shi a duniya za su dinga ɓanna, wai su ku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Suna zub da jini, suna haifar da fasadi, mu kuma muna gaishe ka, muna godiya gare ka, muna tsarkake ka. Kaga an ji ra'ayin mala'iku. Sai Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamuna, na samu da ku sani ba. To ana koya wa 'ya'yan Adamu duk wanda zai mulki kar ya zama dictator, sai abin da ya ga dama zai, dole ya shawara. Tunda Allah yi wannan, to yana gaya wa kowa sai kai haka, in baka yi wannan mulkin ka ba mulki ba ne. To da yi wannan sai ya ce to allama Adam al-asma'a kullaha, sai da na Adamu sunaye gaba ɗaya. Lokacin shine a fili alamul wujudi, sunayen saninsu gaba ɗaya na annabi ne alaihi salam, shine liwa'ul hamdi. To baya nan a lokacin a ganga jiki, saboda dole Adam ya karɓa. To sai da aka yi wannan sai Allah ya ce to isjudu li Adam, fasajadu illa iblisa aba. Suka yi sujada sai Iblis yaki. Sai Allah ya ce maman aka Allah tasjuda iz amartuk. Shine farkon abin da aka taɓa yi a alam gaba ɗaya, ba a taɓa wa Allah tumbe ba sai wannan. Me yasa kai na ce kai ba kai ba? Sai ce dan na fi shi. Ka halice shi da yumbuni, ka yi halice ni da ƙasa. Sai ce to nan ba a girman kai, so da ka na kore ka daga rahama sai ka fita. Sai ce da Ubangiji na yadda. To da shaitani ba dawa baya, na yadda, amma na roƙonka alfarma ɗaya. Wace alfarma ce? Ce an zirni ila mai ba'a suna, kai saurara mun ka karɓi da na har tashin alƙiyama. Sai Allah ce innaka minal munzarina, je kana baka wannan alfarma, ba za ka mutu ba har tashin kiyama, har sai ran tashin alƙiyama. Sai ce Ubangiji ka mun wannan? Yace ina maka. Sai ce to fa bi izzatika la ugoyannahum ajma'ina, yau mun sa kafa wando ɗaya da ƴaƴan Adamu, duk ƴaƴansa sai na halaka su. Wannan abin da ne maka na tawaye na kibinka sai na sa duk ƴaƴan Adamu sun zama haka. Sai Allah ce je kana ƙyale ka, je ka kai da su, wanda duk ya bi ka sai na haɗa ku a wuta. Saboda haka yanzu tsakanin almakashi muke, ɗaya kaifin rantsuwar Allah, ɗaya kuma kaifin rantsuwar Iblis. Duk ran da mutum ya bi Iblis, Allah ba zai fasa wani rantsuwa ba, shi ko wani ba zai fasa nasa abun ba. Saboda haka yaƙi ne. Ubangiji sai dinga nuna mana inna shaytana lakum aduwwun fattakizuhu aduwa. Muƙiyi ne, magauci ne, ku riƙe shi magauci. Babu haɗari ga mutum yana raye ya dinga mantawa akan Iblis. In yana manta zai turmushe shi, ko ba shi da uzuri gurin Allah, domin dukkan makwantarsa Allah ya gaya mana yaƙi ne, an baya mana strategy, kuma information is power. Duk abin da shaiɗan yake da shi an gaya mana da duk kwantansa. To in aka bari ya murƙushe mutum, Allah ba zai ba uzuri a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda haka yaƙi ne da baya lafa har abada. Kullun jin haushin mutum yake so yake sai ya haɗa mutane a wuta, yawa Annabi Adamu alaihi salamu gori akan wannan. Amin. To amma tun da aka shiga yaƙin ya sa yana ganin mu ta inda ba ma ganin sa, ya kuma sallada shi yawo a jikinmu kamar yadda jini yake yi. Sannan Iblis ba ruwansa da ido, ba ruwansa da hanci, ba ruwansa da baki, ba ruwansa da hannu ko kafa, zuciya yake kamawa. To wadda kuma Ubangiji ba shi da alƙibla a jikin ɗan adam sai ita. Tun ya shiga ya lalata ta shikenan, duk gaɓoɓin ita suke wa biyayya. Amma Ubangiji subhanahu wataala da rahama zai ƙyale mu da mayaki haka wanda aka yi masa wannan kuma a ƙyale mu ya turmushe mu. To Allah ya ba mu makaman yaƙi. Za mu yaƙi Iblis, yana yaƙar mu, an ba mu ko abin da za mu yaƙe shi. A cikin makaman da za mu yaƙi Iblis, na farko Allah ya ba mu hankali.
Makami ne ba ƙarami ba, mai linzami. Da shi za ka iya tantance alheri da sharri, da shi za ka tantance muƙiyi da wato masoyi, da shi za ka tantance abu mai amfani da marar amfani. To duk ran da mutum ya zo baya amfani da hankali, ya zama shirme. To yanzu mafi yawan rayuwarmu ba mu amfani da hankali. Idan mai hankali ya zo yana cewa nan za a yi, to sai ka kalli maganar Bahaushe da ya ce ana ga yaƙi, shi yana cewa ga ƙura. To yanzu hankalin mutane, duk wanda ya gane ya ce ga yaƙi, ya ce ha, ƙura ake yi. Kaga ba su san ma wani inda ake sawa nan ake bi ba. To ƙarancin hankali ne. Ana ruwa ya cinyo makaɗi, sai ke ga gangacen ta jike. To duk haka yanzu rayuwar mutane ta dawo. To dole Iblis zai karya mu. In abu ya to ba mai tsaya ya duba, ba mai aunawa. Yanzu me baya cutar mu? Na san lokacin da aka fara kawo magi a sannan ya sayu ƙi aka yi, kowace ba zai ci ba sai dai daddawa. Saboda me? Suka ce mu sani ba ko sinadarin da aka saka ya saba abin da Allah ya yarda. Shikenan sai da bayani da fito da ingredient, abubuwan da sinadaran da aka hada, da kyar mutane suka gamsa kan sannan ake cin magi. Amma na yanzu da babu tunanin Allah, ba hankali, duk sabon abin da ya shigo sai raddada da a karɓe shi kura. Dole a ce ɗan ya farauce mutane ai. To da babu hankali da za a dinga riƙe abu ana gane shi, sai an tantance sannan amfani da shi. In al'ada ce, sai a yadda wadda aka gada mai kyau, sai a ɗauko wata al'ada ta can wa'yansu hannun tsarki a dinga ɗauka ana amfani da ita. To kaga abu na farko kenan, hankali. Na biyu shine damiri, damir da Allah ya sa wa kowa. Shi damir shine wani sinadari da Allah ke sa mutum ya zama yana da zuciya, ya san ciwon kansa. Sanin ciwon kai shine damir. Menene sanin ciwon kai? In mutum ya kyauta, ya san ya kyauta, in ya saba, ya san ya saba. To nan damiri ne, da shi yake tantance kyautatawa da kuma munanawa. To makami na biyu ne. Makami na uku shine irada, will, mataki da matsaya da zaka ɗauka nan take. Idan ka ga abu mai kyau ne kuma ka gane ba shi kake ba, zuciyarka ta ga maka ba kyauta ba, koma kan wanda yake mai kyau, to irada ce za ta ɗora ka kawai take nan za ka yi. To wayannan ukun su ne makami da Allah ya ba mu wanda za mu yaƙi da Iblis. Duk ran da muka bar wayannan, Iblis zai cinye mu a yaƙi. To shi kuma aka bari din yanzu. Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah jama'a, akwai bayan Allah suka zo da shago, za ba su minti biyu biyu, kamar mutum biyu ko uku, sannan kuma sai dai addu'a. Allah ya saka wa malam da Allah ya ji kan mahaifansa.
Amin.
Allah ya sa a gama lafiya. Allah ya ƙara mai lafiya. Allah Ubangiji ya zama a damansa, ya zama a hagunsa, Allah ya zama a gabansa, Allah ya zama a bayansa, Allah ya zama a samansa, Allah ya zama a ƙasansa, ya mai jagora, ya yalwata mai ƙirjinsa. Allah ya ƙara mai basira, Allah ya yalwata ƙirjinsa, Allah ya ƙara mai basira, Allah ya kiyaye mana shi, Allah sa kuma rakiya da tsawo, Allah ya sa rakiya da tsawo, Allah ya sa rakiya da tsawo. Magabata Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya musu afuwa, Allah ya mu da su ta tara gaban Muhammadu Rasulullahi.
Ina ga kafin su fara, na sai a rubuta takarda a aika musu ta ta'aziyya ta Alhaji Audu da irin su masoyi ne, sai na muku ta'aziyyar rasu Alhaji Audu kafinta. Sannan Malam Bafajo shi ma ya rasu, na je ban same ku ba, ina gabatar ta'aziyya. Allah ji kansa, Allah girmama ladan wannan musiba, Allah girmama lada. Lokacin da Alhaji Audu ya rasu, da aka fito da shi za a yi masa sallah, da na ga ɗaya daga cikinsu ku kusan sai na kasa mallaka kaina, da kyar na daure ne sallar, saboda na san soyayya take tsakani. Idan masoyi ya ga masoyinsa a makara, Allah ne sanin me yake ji. Wannan na ji tausayi naku da aka ce gashi shi aka saka makara, gashi kowanne ya gan shi a gigice. Saboda haka Allah girmama ladan wannan musifa, Allah ji kansu, da kyauta musu kwanciya, Allah girmama lada, Allah ya rufe su da rahama, Allah ya rufe su da rahama, Allah ya raya su a rayuwar barzahu, aminina mudma'innina.
Fi farhin wasu sururin, ya tashe su gobe alkiyama aminina mudma'inina fi farhin wasu sururin ta taliwa isina rasulullah sallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hamisu Tukur.
Aisha, wannan ba a bashi ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai ɗumbin martaba kafin.